Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah ya ji wani mutum yana karanta qul huwallahu ahad yana ta maimaita ta a cikin qiyamul laili, yana ta maimaita ta. Falamma asbaha jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa zakara lahu dhalik. Shi Abu Sa'id al-Khudri da ya ji wani mutum yana ta maimaita ta cikin qiyamul laili, da aka waye gari sai ya zo wajen manzon Allah ya ambata masa, ka annar rajula yataqalluha, wato yana ganin kamar yaya qul huwallahu kadai zai qiyamul laili da ita. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce wallazi nafsi bi yadihi innaha la ta'dilu thuluthal qur'ani. Yace ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, wallahi tana daidai da 1/3 alqur'ani mai girma. An gane ko? Kuna sanar da hadisin wani sahabi wanda aka naɗa shi yawa mutane limanci a cikin halin tafiya. Da ya yi fatiha sai karanta qul huwallahu ahad, sannan sai wata surar da zai yi.